To, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wani lokaci kuma sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Shirin ku na Bakon Mako, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahurai fitattun 'yan siyasa ko kuma mu ce masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda ga masu bibiyar kafofin sadarwa 'yan yayi, fuskar bakonmu za mu iya cewa ba bako ba ne, domin yana cikin mashahurai fitattun 'yan siyasa da ake damawa da su a Najeriya ma baki ɗaya. Alhaji Bashir Hayatu Jantile, wasu daga cikin kuma mun karɓi saƙonninku da kuke ta fatan yaushe za a gayyato muku shi. To, yau dai gashi ya kasance shine baƙonmu na wannan mako. Alhaji Bashir Hayatu Jantile, a madadin masu kallo muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, sunana dai Ibrahim Isaac dan uwar kamar yadda aka saba, da fatan za a biyo mu domin jin irin tsarabar da bakonmu na mako ya shigo mana da ita wannan zaure. Sai dai bisa al'adar shirin, Alhaji Bashir Hayatu Jantile, mukan bayar da minti 5 zuwa 10 na farkon shirin domin jin takaitaccen tarihi na gwagwarmayar mutum a fage na siyasa daga lokacin da aka fara ta zuwa yanzu. Da mai darakta za a buɗe?
To, a'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima huwa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri. Jama'a, assalamu alaikum a karo na biyu. Ni dai sunana Bashir Hayatu Abubakar, wanda aka sani da Bashir Jantile. An haife ni kamar shekara 60 da ɗan ɗoriya a unguwar Yakasai, sabuwar unguwa, gida mai lamba 1127. Mahaifina Malam Hayatu fitaccen mutum ne wanda ya aikin transporter, kuma daga baya ya zama general manager ma na kamfanin textile, wato KTIL, Kano Textile Industry Limited, da ke can bai kusa da Brewery. Ya rasu ranar 2 ga watan Nuwamba shekara 1982. Yau mahaifina shekararsa 43, Allah ya gafarta masa.
Allah ya gafarta masa.
Mahaifiya ta ita ma mutum ne Yakasai ce, kuma na tashi a wannan unguwa, na yi makarantar allo. Daga baya na shiga makarantar boko, na yi ke Nasara Primary School da take nan Ƙofar Nasara jikin stadium ta Sani Abacha. Na yi secondary school wajen guda huɗu. Na yi TBTC, na yi GSS ke Nasarawa, na yi GSS Karaye, na yi GSS a Gwale, wanda a nan na gama. Ita Gwale zuwa biyu ne mata, certificate biyu ne nake da ita na Gwale. To kuma a karatu na je Kano State Polytechnic, na yi diploma akan harkar tattalin arziki, na yi babbar takardar diploma HND a kan harkar wato tattalin arziki, amma da ya shafi tsimi da tanadi. Daga baya kuma cikin yardar Allah na tafi ƙasar Ingila a ƙarshen jagoran taimakon tsohon gwamnan jihar Kano, Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau, wanda ya ɗauki nauyi na jini da tsoka da ni da iyali na, wanda Allah ya saka masa da alheri. Na je ƙasar Ingila, na yi digiri na na biyu a kan harkar wato sadarwa a siyasance, political communication, wanda a lokacin da na gama mun uku ne a Najeriya, kuma ni ne na biyu a arewa, amma gashi abin yayi da yawa. To kuma a harkar siyasa, gaskiya tun zamanin Rimi ni na yi siyasa ta mu ake tura mi agent. To amma actual siyasa da na fara yi, na fara siyasa ne a jam'iyyar SDP. Na yi jam'iyyar SDP daga gidan Magaji Abdullahi, daga baya kuma gidan ɓangaren Sule Lamido. Sannan kuma bayan SDP na yi Mai Kwando, shi ma gidan Magaji Abdullahi, NCPN. Na yi NCP daga baya da muka juya da zamanin Sama'ila Gwarzo. Sannan kuma dai wannan na maka labarin siyasa ne. Daga ƙarshe kuma bayan na bar aiki, na yi aiki a gwamnatin tarayya, misali a gwamnatin Abacha, na yi haka wasan ƙwallon ƙafa, wanda a nan na shahara fiye da fiye komai. Har yanzu ni ina ganin Allah gode Allah abin da Allah yi min, amma babu inda na shahara na sosa duk inda yake min kaikayi a rayuwa ta irin harkar ƙwallon ƙafa. Dalili shine tunda na fara ta a lungu, na buga ta sai na ƙure mata, dan ita ƙwallon ƙafa sai ta kai da ƙasa 37 a duniya. Ƙwallon ƙafa ce ta kai ni, kuma kusan duk state ɗin da take duniya ba wacce ban kalla bal a cikin ta ba saboda ƙwallon ƙafa. Na kalla a Maracana da take Brazil, na kalla a Wembley da take Ingila, Na kalla a San Siro da take Italy a Milan, na kalla ta Bayern Munich, na kalla ta Manchester, ko ina da dai sai ce ta shara na kalla. Na je World Cup wajen guda uku, na je Olympic, Nation Cup ba wanda ban je ba. Na je Nation Cup na South Africa wanda aka yi 1996, na je wanda aka yi a Burkina Faso, na je da sauransu. Na je abubuwa da yawa. Akai Kalbas Cup ma da mutane ba sa iya ganewa, wato kamfanin TV ɗin nan ta ba zan iya tuna TV ɗin ba da Allah, ta sa wani cup, Kalbas Cup da aka yi a Japan 1997, Najeriya ta ciyo kofin wanda aka yi a South Korea. Din na je shi, kuma na zama babban jami'i mai kula da wasan ƙwallon ƙafa na duniya da aka yi a Najeriya 99, kuma na yi babban jami'i mai kula da harkar kula da baƙi a hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya. So wannan bayan na gama, mun yi gama, Obasanjo zo ya kore mu, dan kore mu ba mu gama ba.
Kora kuma?
Eh, kore mu yayi bayan ya karɓi mulki. To daga nan kuma sai na ƙara dawowa cikin harkokin siyasa gabaki ɗaya, na shiga jam'iyyar APP. Daga baya kuma aka canja mata suna ANPP.
ANPP.
Muna ɓangaren Ibrahim Little, ni ne director contact ɗinsa lokacin da mu da su yayana mai girma shugaban jam'iyyar APC na yanzu, Alhaji Abdullahi Abbas, da Sa'adu Gumawa, da su Harisu Gaya wanda shine state secretary, duk tare da su muka yi wannan abubuwa na Ibrahim Little, kuma wanda wannan ya taimaka wurin fitowar mu da mu da duk wanda na saha maka din gaba ɗaya, abin da ya kama a harkar siyasa. To lokacin mun samu matsala na ƙuruciya da shi ɗan takarar gwamnan namu da mu, duk shekarun mu 40 ne da kaɗan kaɗan haka. Saboda haka manyan Kano
Da jini a jika.
Na?
Da jini a jika lokacin.
Da jini a jika. Sai manyan Kano suka ga yadda abubuwan suke tafiya, suka ce kai, akwai matsala. Yaran nan idan muka ba su muka karɓi gwamnati, suka karɓi gwamnati, ba san abin da za su yi ba. To manyan Kano sai suka taka mana burki gaskiya a lokacin. Shine dalilin mutane da yawa ba sani ba me isa aka tsaya sai da ƙwace takarar gwamna da kanin Ibrahim Little. Shine kawai magana cewa ana ganin mu yara ne.
Shine dalilin canja wannan tikitin aka bawa Shekarau?
Dalili ba wani dalili bayan wannan. Ko Qur'ani zan dafa maka lokacin faɗa'i, ina nan na rubuta littafi. Na rubuta littafi na littafi ina so in faɗa. Saboda babu wani rigima tsakanin Ibrahim Little da Malam Ibrahim Shekarau, wallahi babu shi. Asali ma da aka yi primary election a Marhaba, mai girma Sardaunan Kano ya tashi ya ɗaula speaker, ya ce an masa adalci, ya ce zaɓen nan daidai ne, kuma yawa Ibrahim Little mubaya. Saboda ka laifin ba nasa ba, na Ibrahim mai girma Malam Ibrahim Shekarau ba ne, a manyan Kano ne suka tsaya tsayin daka sai an ƙwace takara da hannunmu saboda mu yara ne.
Saboda kar yarinta ta shigo cikin
sha'anin ta shigo. Wannan shine Allah Ubangiji kuma ya kawo juyin sa, Malam Ibrahim Shekarau ya zama gwamna. Ashe ni ma nan arziki na yi. Haka Allah yake da wata, domin daman Allah ya faɗa, sau da yawa abin da kake so ba alheri ne a gare ka ba, sau da yawa abin da baka so ba shine alheri a gare ka. Na tsaya tsayin daka saboda ni wanda isan ni ko yana kina ni, idan na yarda da abu to da ƙarfi na ya kare, in na fara sayan kure da ni. Saboda ka sai da muka kare da Ibrahim Little, bayan na muka fita muka koma PRP, aka isa mu takarar gwamna, muka yi zaɓe, Ubangiji Allah bai bashi ba. Saboda ka a hankali a hankali kuma me ya faru, me ya faru? Mai girma Sardaunan Kano, a matsayina na wanda nake kaninsa, dan kani ga gidan mu ga gidansu, yake ganin cewa ina da haƙƙi, ya gayyato ni. Kuma har zuwa yau, har in koma ga Allah subhanahu wataala, Ibrahim, ina tabbatar maka, ko me wanda mukami za a ban a siyasa, ko shugaban ƙasar Najeriya zaka bani na yi a siyasa, ba za ka yi min abin da Ibrahim Shekarau yi min a siyasa ba. Na gode, Allah ya saka masa da alheri. Kuma duk abin da wannan ya kawo cewa kai abu dan Allah da zuciya ɗaya, Allah yana gani. Allah shine ya kira kansa ya fi kowa iya ba da sakamako. Muna nan muna tafiya, Ubangiji Allah ya sa aka zo shi mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau shi ya hana ni ibani mukami. Bari in ba da wani abu da ba kowa nake gaya ba. Bayan ya ci zaɓe karo na biyu, sai ya ce da ni, "Malam Bashir." Na ce na. Sai kira ni office, zai tafi umara. Bai yi appointment ba, bai yi kwamishinoni ba, bai yi advisors ba. Ya ce duk mukamin da nake so ya gaya in faɗa yanzu zai bani. Wallahi haka muka da shi, wallahi.
Allah.
Wallahi. Amma banda gwamna. Na ce ai kai ne gwamna. SSG ya gaya min wasu kowane iri ne. Na yi dum. Na ce, "Ranka ya daɗe, ni na ba maka zaɓi, duk abin da ka zaɓa min shine alheri a gare ni." Yayi shiru, ya ce, "To in haka ne, aikin da kake min a siyasa, idan na baka mukami za ka yi nisa, mu ci gaba da wannan aikin." Na ce na gode.
Duk duniya ba wanda na kira na gaya wannan in ba Gali Sadiq ba. Yana ji na yanzu, ƙarya ne kare ta yi. Mai girma mataimakin zuwa wani lokacin, Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, Allah ya saka masa da alheri, amini na ne, abokina ko mai gidana. Shi ma ya kira ni, ce, "Malam Bashir, ya malam yi releasing ɗin mukamai ba sunan ka, bari je same ni." Ce, a ƙyale shi, shi ma yana ji na. To na san me muka ni da shi. To cikin hukuncin Allah, ka san shi Allah da zuciya yake amfani, Malam Ibrahim. Kawai sai muka zo ana gwamnati, sai wata idea ta zo mana. Sani Hashin Hotor, Allah ya gafarta masa, sai ya kira ni, yace, "Ƙani na kai kicin," yace za mu yi expanding ɗin gwamnati, saboda ita gwamnati ba kawai kwamishinoni ba ne da advisory da SSA da PA.
Amin.
Yace a jam'iyyance ma ya kamata mu wani abu. Nace, me za a yi? Yace duk office daga administration, women, youth, legal, publicity, welfare, yace duk za a yi, kowane office za a yi abu uku: za a yi director, za a yi deputy director, za a yi san director. To idan ka duba mutanen da za a iya sawa suna da yawa. Ya rubuta, na bashi, na ce na yadda, na yi supporting. Ya rubuta proposal kai wani Ibrahim Shekarau, aka yi endorsing. Yadda ake ba commissioner allowance da albashi, haka ake ba director na jam'iyya ko assistant director ko director. Yadda idan an raba filaye ake ba kwamishinoni, haka ake ba su. Yadda ake raba umara, haka ake ba mu. Yadda ake raba aikin haji, full gwamnati by extension daga jam'iyya. Ni nake biyan allowance din. A ofis ɗin Musa Ilyas Kwankwaso ake biyan allowance. Wannan aruwan da kake faɗa, da su ake biyan allowance. To muhallin shahid shine, ni ai Allah ya bani director na yaɗa labarai na jam'iyya, kuma akwai sakataren yaɗa labarai na jam'iyya, amma Allah sai ya girma mun da ofis ɗin. Ofis ɗin ya ban ɗaukakar da har zuwa yau ina cin moriyar wannan ofis ɗin, don akwai wanda da yawa har yin darakta suke ce mu, saboda na yi amfani da ofis ɗin a inda ya kamata ne. Ofis ɗin ta kai sai na kai wani matsayi, kai shaida ne ma, muna gogayya da kwamishinan yaɗa labarai da gwamnati.
Sosai.
We are working hand in hand. Ba ma iya yin aiki in ba tare ba, saboda in na ba da wani statement gwamnati ta bayar, kaga da daraktan jam'iyya ne. Saboda dole sai ne liaison da gwamnati, bakin mu ya zama ɗaya, kuma tare muke aiki. So kuma saboda ita gwamnatin tana da imani, ta ba kowa dama. In ka gama da kwamishinan yaɗa labarai, we are just kawai kamar kowa aiki riɗe muke. To kuma na bar wannan mukamin dan ƙashin kaina. Wannan nake so in faɗa kowa iji. Ahmed Aruwa wana ne, kuma head boy iya ne ma a primary school, amma shine mataimaki na, shine mataimaki ne, daraktan sa. Takara ta zo, to wanda na gaya maka, masoyi na ma makina ma ya sani. In ina abu ina yi, bana boyewa. Abin da nake so sai kowa ya san ina so, abin da bana so sai kowa ya san bana so, kuma ina zaman lafiya akan haka. Takara ta zo, mai girma mataimakin wani lokacin, Abdullahi Janama Mai Gwarzo, kamar na gaya maka, amini na ne. Kuma ya alaƙar mu da shi ta wuce yana da buƙata ta siyasa a rabu da ita. Saboda haka mai girma gwamna Malam Ibrahim Shekarau ya san yadda muke da shi, ya haɗa mu da shi, muna aikin gwamnati, yana taimako na kuma muna taimakon gwamnati. Takara ta fito, na ɗauke shi. Saboda haka ƙarshe dai gwamnati, wasu mutane guda uku wanda na gode Allah ba sa tare da Malam Ibrahim Shekarau har yanzu, zagin sa ma suke yi. Ni kuma ina tare da shi har tashin alƙiyama da Ramazan Allah. Ba lai ba ne mu jami'a iri ɗaya, amma is my boss, is my leader, kuma is my mentor har abada. Wannan babu canji.
Fage na halaccin siyasa kenan.
Babu alaƙa ta da ta wuce siyasa, tunda zan zai abu duk da girman sa in ce wannan abu fa malam kai ba daidai ba ne. Saurayi na matsayin sa na tsohon malamin makaranta, in ba shi hujja, ya ajiye na sai ɗauki nawa. Sannan ni ne wani abu na kuskure daban, ya kira ni ce, "Malam Bashir, me yasa aka yi haka? Kar ai kaza, kar ai kaza, ya kamata ai kaza." Kai ga an wuce lamarin siyasa. Kuma duk wani arziki da nake ciki yanzu, wallahi da hannunsa. Saboda haka ni sai na ja layi, na ce ina Audu Gwarzo, in kuma kana so kan na yi, kan na yi a ita kowa ina sa. To a ƙarshe da masu munafuncin siyasa sai ganin cewa gudunmuwa ta tana da muhimmanci, sai ake so wai da dabara sai an fusgo da wurin Audu Gwarzo na da wurin Takai, amma ba wanda zai iya yi sai mai girma gwamna Sardauna Kano. Shi kuma adali ne, adali ne, ya ban dama, shi nake so kuma shi nake taimako. Ibrahim, har aka gama gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau shekara 8, ban taɓa shiga rediyo na yabi kwamishina ba.
Tarkashi.
Shekarau kaɗai ka sani.
Idan kana da abun, kai ne shugaban wayo, ka nemo. Ka taɓa jin na shiga na yabi kwamishina? Saboda ni gwamna nake wa aiki. Shi isa duk kwamishin da yake malam yake gwamnati Malam Ibrahim Shekarau yake girmama dan maje musa neman kwangila ba. Amma yanzu fa, in kai ba daidai ba kuma ce ba daidai kai ba. Amma yanzu fa, saboda haka wannan ta bani daraja na tsaya da kafa ta suna wata ƙungiya. Kana ji ko? Saboda haka a ƙarshe sai aka yi convincing din, aka rasa yadda za a yi Malam Ibrahim Shekarau kar ice mu. Ni ko na gaya mar, mun zauna, na gaya mar hujjata, ya kuma gamsu. Waɗanda suke agitating na ta kai zama gwamna su ne manyan makiyana a gwamnati. Su ne manyan makiyata. To daga ya za in shiga in je ta makiyana? He knows them. Ya bani kariya akan su sosai, ya ja min layi da su, su harkar su intawa na ta kafance ni. So da kai za in bi su. To sai muka zauna ni da shi, sai ce to ya yarda, yana ji na zai ji wannan interview, amma yana neman alfarma kan na shiga rediyo na bata ta kai. Na ce ranka yaɗe, in ta kai bai ci alfarma kowa a duniya ba zai ci taka ba, zan ba, amma ni ma da sharaɗi ka gaya musu ko habaici aka min hina ba su amsa. Yace ba wanda zai maka haka kawai. Ya tafi Maiduguri taron jam'iyyar gwamnoni na ANPP a Maiduguri, SAS ya haɗa a can za a yi. Sai marigayi Sani Hashin suka yi kulle-kulle don yadda za a yi, ana ganin cewa da wannan za a iya tare mu, mu dawo mu yi ɗan takararsu. Sai jam'iyya ta ba da sanarwa cewa duk wanda yake da mukami na jam'iyya to ya zaɓi ɗaya, kuma yake bin ɗan takara. To jam'iyya ba ta da ɗan takara, kai ba ɗan takara gwamnati ba, amma ta haka ya zaɓi ɗaya, ko ya riƙe mukamin sa ya bin ɗan takara, ko ya ajiye mukamin sa ya bi ɗan takara, wanda a tunaninsa ba za mu yi wannan ba. Billahi allazi la ilaha illa gali sadi yana ji na yanzu. Kan a ga mutum din an gaya mun na ka takarar zane shi na ba gari na MD da Radio Kano. Ita sarki yaƙi me faru? Ce kaji kaji. Ita to nace wallahi ka faɗa. Ita to ɗaya kar mi embarrassing ɗin jam'iyya da gwamnati, bari idan an ba da announcement ɗin sai in faɗa. Saboda haka a awa 24 na ajiye mukami na daraktan ya labaran jam'iyya, na ce na ba Audu, na bi deputy gwamna.
Targashi.
Kashe gari Babba ba dan Agundi shine darakta legal, sai shi ma ce ya aji. A ranar da yamma kuma da Garba Kore Dawakin Kudu yana SA na wani Ibrahim Shekarau da Gidado, su wani suka ce sun aji. Mu kuma waɗannan muna ɗaya daga cikin abin da Bature ke kira mouthpiece, muryar gwamnati. Ai sai hankali ya tashi. Malam Ibrahim Shekarau ka san da shi fa gashi na ajiye mukami yayin da na fafa, sai ya bugo waya. Bai taɓa gaya wa Sani Hashim magana mara daɗi ba sai a ranar. Yace ya kuka yi haka? Muna lallaba shi, lallaba shi nake, ina ruwanku da shi? Kun naku ne ba nawa ba ne. Saboda haka wannan sai muka tafi daga nan. Kuma a ƙarshe ana ta yi, ana ta yi, sai muka Audu Gwarzo yanke hukunci ya tafi ACN. Nace tare za mu tafi.
Duka dai.
Na ce wallahi tare za mu tafi. Ai iya wuya da idan ana mutum ma, idan aka muka zo ne da babban faɗa a gundi a gidan sai a shiru, saboda ai kiyar shin za mu ki barin abin tsakaninmu da Sardauna, za mu iya barin abin da yake so kuwa? To da karen da muka ajiye wannan mukamin kuma isa randa.
Aka samu buɗe sabon shafi.
Ba ta raba har yanzu da shi har bafa bata shi ma bafan ina gaya maka har gobe yana tare da Sardauna, saboda ya taimake mu, ya taimake mu. Wannan is inevitable, sai mun faɗa. Wasu ba jin daɗi, amma sai mun faɗa. Kuma da muke faɗa gashi yanzu muna arziki, su kuma sun talauci. Mu koma ACN, ni ne daraktan sa na yaɗa labarai na kamfen ɗinsa. Mai girman shugaban ƙasar nan Bola Tinubu shi ya haɗa ni da Lai Muhammad muka yi aiki, domin shi Lai Muhammad shi ne sakataren yaɗa labaran jam'iyyar ACN na ƙasa. Ran da na gabatar da Tinubu sanda izo Kano, ni na kirawo shi izo i jawabi, sai da ya tambaye ni, wallahi tallahi, ita ina ne karatu.
Ye?
Yes, Nuhu Ribadu na tsaye zai iya tabbatar da wannan yanzu. Audu Gwarzo yana tsaye zai iya tabbatar da wannan. Idan an fassara wa Tinubu da Hausa ya abin da faɗa, zai ce gaskiya ya faɗa. He asked me, Where did you go to school?" Saboda haka aka zo muka ACN, aka yi abin da aka yi. Daga baya kuma to sai wannan ma ya kamata in faɗa, sai ake ta ƙoƙarin aje a haɗu A yi merger ACN da sauran jam'iyyu. To sai shi Audu Gwarzo ce mai girma tsohon deputy gwamna, tsohon minista, a haɗu da Kwankwaso. Sai na ce a ban da ni. Ni ba zan je wurin Kwankwaso ba. Ina faɗa yana ji na yanzu. Na ce ga ma umarni da ka yau, duk abin da ya shafi za a je wurin Kwankwaso ko ga yau, dan ba zan je ba. Amma abin da ya shafi ni da kai, da za ka iya tunawa na zo kai rikodin da ni na faɗi wannan a rediyo. Na ce ma'amala ni da kai mai ma'amala, amma can ma'amala ba ban da ni. Ni ɗan gidan Ibrahim Shekarau ne. Saboda haka ba ni da alayin siyasa na.
Kuma saboda alaƙar ka kawai da gidan Shekarau ɗin ne ka zaɓi wannan dalilin?
Eh, saboda ai na san matsayin da Kwankwaso ya ɗauke ni a lokacin. Amma yana yaba mun, yana cewa ni ba munafiki ba ne. To kuma Allah mai zamani, sai ka koma wancan maganar Allah, kar ku zafafa abu. Ka zafafa ƙiyayya ko ka zafafa soyayya, ku yi ta tsakiya. To yau kuma gashi ni na so Kwankwaso a wannan lokacin. Dalili ɗaya, shi ma san dalilin da kansa yana faɗa, shine yana son wanda nake so, yana ƙaunar wanda nake ƙauna, ya taimaki wanda nake so ya taimaka.
Wa kenan?
Shine mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Ibrahim, ni matsala ta ɗaya ce a duniya. Abu uku za ka yi min ka gama da ni: na yadda kana ƙaunata, ka girmama ni, ka kuma so ni, ka taimake ni, to magana ta ƙare. Kowa ya kai a duniya, in dai mutum ne a duniya, kowa ya shi, ko shugaban ɗinkin duniya ne ko na Amerika, ba da uwa ba da uba yanzu, to a bayan mutum biyar ke a gurina: mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, Sardauna Kano Malam Ibrahim Shekarau. Wa'annan ni da su rufe ƙofa ne, na rufe ƙofa, ban da kamar su. To da wancan soyayya da abin da Kwankwaso iwa Sarkin Kano Sunusi, a nan na yi sami ina wa ɗana. Kowa ya san atakin a shugaban ƙasa Atiku ne, amma a Kano na yi jini da tsoka Allah ya kawo Abba, kuma ya kawo shi. Na faɗa wani shekaran jiya, na ce gwamnatin Kwankwasiya, ni Bashir Hayatu Jantile ba na bin su bashi, sun biya ni, domin na taimake su don ina son su yi min wani abu. To kuma sun min abu shine su dawo da Sarkin Kano su sun dawo da shi. Saboda haka kaga a can a rayuwa na ce ba zan je wurin Kwankwaso ba, hannun mai girma tsohon gwamnati gwamna.
Nan kuma ga wani lokaci ya hanya ta haɗa ku.
Ta haɗa mu. To mu koma baya kan ci gaba. Sai bayan an yi merger, sai aka ba wa shi mai girma tsohon mataimakin gwamna, tsohon minista Audu Gwarzo, shine farkon shugaban riko na jam'iyyar APC na jihar Kano, kamar yadda ka sani. Sai mun waya ce, ka dubi girman Allah, ka dubi girman Allah, ni nake haɗa da girman Allah, ina son ka je ka yi rijista a APC. Na ce zan yi. To da kana riga Ganduje rijista a APC, domin na farko dan ACN ne ni. Mu muka yi maza shigowa yi. Sannan ran da na yi rijista, sai da na yi rijista da kwana 11, sannan Ganduje ya je garin su yi rijista ta APC. Tana nan har yanzu rijista ta, ba kuma fita ba. Sannan da Malam Ibrahim Shekarau shigo, aka ce a je a sabunta rijista, muka tafi mazaɓa, ni da shi muka sabunta rijista, muka sabunta rijista ta, tana nan. Abu izo ya faru kuma kamar inda ka sani, ita rayuwa, ita siyasa ba ta yi wa ba ta sana'a. Dama ni ina da kamfanin na da nake yin harkokin siyasa ta, shi za kake jin ina hawa wanda nake so na hau, sanda kai ba daidai ba na hau ka ba ruwa da rana na magana ta gwamnati, ina da sana'a.
Ba wata fargaba.
Babu. To shine aka to har zuwa yanzu. Kuma ƙarshe kaga ai shekara 2020 sanda aka yi corona, mai girman shugaban sanar President Ahmed Lawan, bayan ya zama, sai aka gano yana dan ba a san shi a arewa ba, so yana buƙatar wasu mutane a arewa a cewa a kawo masa wanda ya taimake shi. Yana lalibe, sai ya gaya mai girma Sardauna, kaga soyayya ta ƙara dawa, cewa ga matsala ta ce, ai nake da wanda zan kama ka. Ice wanda na kama zan kama, in yi disappointing ɗinka, kai holding ina responsible. Wannan kotun ɗinsa ne. Billahi la illa wa shine na ɗani babban mataimakin sa na musamman akan harkokin hulɗa da jama'a, wanda ya girmama ni da yawa ƙwarai da gaske. Ran da naje zan kama aiki, akwai wani wanda shi ma zai kama aikin, bai san shi ba. Muka je da sanatoci da mai girma Sardauna a gabansa, sai ce da Allah shi kan a gaisa da shi a cikin kowa ya bayar Jantile. Haka Sanata Ahmed Lawan ya ce. Malam ya dare ce me isa ice ranka da aka yi shi Malam Ibrahim Shekarau.
Yace billahi allazi la ilaha illa, tun da aka saki appointment ɗin nan, gwamnoni da ministoci ne suke bugo suke taya ni murna. Wasu ke mamakin wai aka yi ni ban san shi ba, su sun san shi, abokin su ne da sauransu, akwai mu'amala, na san su ma tun wani yana kwamishina ko ya zama wani abu. Suka ce is the best. Ba na mantawa gwamnan jihar sa, mai girma Mai Mala, yanzu Yanzu shugabana ne, mai gidana ne, amma abokina ne.
Mai Mala.
Billahi taki izo gida, har gida izo, ita zo nan in taya kamar na ka ɗau Gentile, ita is the best wanda zaka ɗauka. So wannan ma Malam Ibrahim Shekarau ne ya kai ni, kuma dalilin kai ni din da i wato na daɗa sanin Najeriya. Saboda na haɗa yan ƙabilu iri-iri, kuma Allah ya taimaka akwai exposure da ba za ka nuna kai sakarai ba ne. Ba da manta akwai wani sanata, Kawu Sumaila, wannan sai da ya kamo shi, da ya gaya Kawu Sumaila labarin, ɗan Ekiti State ne. Sai ya tsotsotar ce da Ahmed Lawan, "Ah, Your Excellency," ya ce, "Ah, distinguished," sai ya ce, "Ah, I normally I don't see Gentile. No, I don't see Gentile inside the chamber. Ah, why do you sit?" Ahmed Lawan ya dariya, ya wai shi a zaton sani sanata ne. Amma ba ya na I don't see in the chamber, ba ya na a chamber. Ka han dalili, ya faɗi dalili. Na farko, shi mai girman sanata Ahmed Lawan yana da wata al'ada, 9:30 ina ofis, 9:30 ya shigo ofis.
Ba African time.
9:30, 11 yake shiga. So daga 1.5 hour yana da ita ta ofis. Duk sanatan da yake da shi ko ma'aikata ko wani abu, yana da 1.5 hour. To ni kuma ƙarfe 9 nake zuwa ofis, da ni da chief of staff ɗinsa, shi ma baya latti. Saboda duk wanda ya zo a gaban mu izo. To sanatan yana zuwa da wuri, wannan sanata zai shigo iganni inda da ni da chief of staff wurin zaman mu daban da sauransu, mu gaisa da sauransu. Kuma ka san Kanawa, alhamdulillah, kullum zai ganni daidai, mu gaisa, mu tafi da shi. Wallahi sai ɗauka ni sanata ne.
Ikon Allah.
I will ce Isma, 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 one of my staff is my aide. Ya bai yadda ba, sai zai ya gane, sai yake cewa da Ahmed ya ce, "Ah, I say babba mutum, babba mutum." To aka zauna nan, ido na ya buɗe gaskiya. Na daɗa samun exposure da mutane da wanda da na mu'amala da su, yanzu ina mu'amala da su. Yanzu kaga kamar Uzodinma, gwamnan Imo, sai sanata.
Hope Uzodinma.
Duka ina muke magana da shi saboda mun zauna da shi. Yanzu ga shi Okpebholo, gwamnan Edo, is a senator, shi ma yanzu shine gwamna. Kai tsaye muna mu'amala da shi. So duk kaga wannan zaman shi ya kawo.
Gaskiya ne. Kuma wato yadda ka ɗauko tarihin yana da alaƙa da wannan soyayya da ka faɗa tsakaninka da tsohon gwamna Malam Ibrahim.
Ita ta kamun wannan. Shi sa na gaya maka babu yadda za a yi ne labarin arziki na wannan yanzu wallahi bai shigo ba. Kuma kaga soyayyar da mu'amala dan Allah ita ta haifar min da wannan.
Haka. To ganin cewar ka ɗauko tarihin da
Eh, yanzu kaga ai kaga a ƙarshe yanzu kuma gashi ya Allah ya ka yanzu kuma zuwan Kawu Sumaila, kaga shi kuma da ije da aka bashi kwamiti na sport, kaga sai bani consultant. Wato saboda dama harka ta ce, shi ko ba harkar sa bace, ya ɗora min kashi 80 na aikin. Shi ma kaga ai soyayya ce. Kuma ka kula, shi ma ai alaƙa ta da Malam Ibrahim Shekarau ita ta alaƙo mu da shi muka taho muke girmama juna.
Ita ce da ta gina.
Wato a nan gabar ina so in gaya mutane, wataƙila su yi mamaki, mutum uku 'yan siyasar Kano, alaƙa ta da su ta wuce kawai maganar siyasa. Wataƙila suna APGA ina APC, ko suna APGA ina Labour Party, ko wata jam'iyya suke, ba za mu rabu ba. Mai girma His Excellency Abdullahi Chiroma Mai Gwarzo, tsohon mataimakin gwamna, tsohon minista, Sanata Kawu Sumaila da DG na Productivity Baffa Babba Agundi. Wa'annan uku za mu iya samun matsala ta rayuwa misali, amma alaƙar mu da su ta wuce maganar siyasa. Ina so in tabbatar maka wa'annan uku Ni ma mu da su ba juna amana.
Yan amanar ka ne kawai.
Da muna da yawa, mun kai mu bakwai, to amma huɗu sun ci amanar mu.
Lokaci sai ya fito da halin kowa.
Wallahi tallahi ba za mu faɗa su da ba dan na faɗi sunan sa laifi ba, da sai na faɗa. Kulla amana muka yi da na fara maka wani tarihi a can. To irin wa'anda da su a ciki, to amma su sai suka ringa ɗaukar siyasa kawai duniya a yi a gaba. Amma mu wa'annan uku da na gaya maka, mun ba junan mu amana.
So daga kakai mamaki duk inda Jantile iki ka ga mai girma His Excellency Abdullahi Talama Muhammad Gwarzo da Kawu, ko duk inda Kawu yake ka ga Jantile a gurin da His Excellency Abdullahi Talama Muhammad Gwarzo, ko kuma inda His Excellency Abdullahi Gwarzo yake ka ga Kawu, ka ga Jantile. Wannan Allah ya sa mun kulla wannan amana. So daga Kawu ya bani consultant na wannan kwamiti, kuma Allah Ubangiji isa har yanzu ina yi, kuma kasan an canja masa kwamiti. To kuma canja kwamitin yanzu muke jira mu ga abin da Allah kuma zai yi da sauransu. To wannan shine. Kuma na a gurguje, ina cikin ƙungiyoyi da yawa na duniya. Ina cikin ƙungiyar kula da, wato ƙungiyar mata ɗaliban siyasa ta duniya, IPSA, wanda ita ta kai ni tarurruka da yawa a duniya, wajen sama da ƙasa 30. Ina ƙungiyar kula da hudar jama'a ta duniya, IFRA. Ina ƙungiyar kula da 'yan hudar jama'a ta Najeriya, NFR. Kuma ina cikin ƙungiyar masu kula da advertisement na ARPA. Wannan ina ciki. Sannan kuma ina da kamfani na da nake mu'amala da shi, Gentle Global Investment Limited, wanda ina harkoki daban-daban da shi, har da international business. In ka je ka duba ka shiga, za ga ina yi. Akan wannan nake. So kuma gashi yanzu abin da ake Allah a ciki, duk da yawa ke gaskiya akwai ministoci wajen guda biyu da suka bani wata ofa ne aiki da su, ban gamsu ba, saboda na fuskanci zan karɓa amma zan wulaƙanta, na ki karɓa. Haka akwai wani sanata da shi ma iso ya ban wani aiki, Kawu shaida ne, shi ma na ki karɓa, saboda shi ma ina ganin akwai zan iya wulaƙanta, mutunci na zai zube, na ki. To wannan duk ya kawo, kuma gashi Allah Ubangiji isa kawo ya zo bani wannan matsayi na consultancy, wanda kuma akalla a shekara ɗayan nan na yi activity a kwamitin ya kai 27. An je wajen ƙasashe guda 11 a ciki. To ai kaga me zaka ce da Allah? To kuma muna jiran mu ga abin da Allah zai yi.
Haka.
Na gode.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile, Bahaushe ce in ka ji wani baban za ba dama in ba a sha dare ba dole an sha rana.
Na'am.
Tarihin nan da ka ɗauko cike yake da abubuwa na al'ajabi ga waɗanda za su tsaya tsayi su nutsu su saurare ka. Baka faɗa mana menene abin da ya fi maka raɗaɗi, wataƙila wani darasi da ka koya a cikin wannan tashin tarihin gwagwarmayar. Akwai wani abu wanda ya ɗaga maka hankali ya ma raɗaɗi, wanda experience ne ko in ce darasi ne da ba za ka taɓa mantawa da shi ba a tarihin siyasar ka?
A siyasance?
Eh.
Wallahi ina da su. Wallahi tallahi ina da su.
Ko za a iya gaya wa masu kallon mu?
Guda uku ne. Kuma waɗannan mutanen da na lissafa maka, wallahi tallahi, billahi lazi ina tsaya ga Allah, wallahi tallahi su ne.
Gashi.
Babban farko, na yi takaici, ba regretting nake ba, rabuwa ta da Malam Ibrahim Shekarau a lokacin bai mun daɗi ba. Dole dole ce ta sa ni. In na tuna ina abin yana taɓa ni wallahi, saboda alaƙar ta kai, amanar ta kai, amma babu yadda zan yi dan na tsiye da mutunci na. Inda na kuma gode wa Allah, shi ya fi kowa sanin dalili na. Na biyu, Ya ga uzurin ga gashi yanzu muna ta gashi muna tare da ya ga wani abu na wani arziki sai ya sa ni a ciki, saboda ya faɗa ba zan bashi kunya ba.
Kuma ya ma uzuri.
Na biyu, ran da Audu Gwarzo zai faɗi gwamnan Kano, Allah.
Takarar da suka yi.
Ita ACN. Allah, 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 ban taɓa kwanciya na tashi da gwamnan Kano ba, saboda na san me muka yi.
Allah.
Kai, security sun ba da report, kasan an yi zaɓen na farko wurin 12 rana zuwa azar aka soki, aka ɗaga next week. To security sun rubuta a Abuja, wallahi shine leading, shine a gaba. Wannan na ji takaici. Na uku, ran da Kawu Sumaila, bayan an yi abin da aka yi, aka zo aka ba shi reps, ya yi takarar reps. Ka san shi tarihi in baka faɗe shi yadda yake ba, to ka ci amana tarihi.
Ba ƙarya. Shi ma kuma gaba zai iya ma.
Yawa. Bayan an lallaɓe shi, Ganduje ya lallaɓe shi da mutane ma aka sa aka ba shi rep ɗin nan ya ci. Muka je yana induction, billahi lazi la ilaha illa, sai labari ya fito a kujera uku dole sai Kawu ya samu ɗaya. In bai samu speaker ba, zai samu deputy speaker, karanci majority leader.
Aka zo aka yi kulle-kulle, ake ganin in ya samu wannan abun to kamar gwamna biyu za a yi da shi da Ganduje. To binsa da Ganduje yi da gwamnatinsa, aka kada shi a kotu, aka ɗauko wani wanda bai shiga takara ba aka ba shi takarar. Wannan ya taɓa ni. Na ƙarshe na kwanan nan shine irin wulaƙanci, na kira shi wulaƙanci da cin amana da aka yi na cire mai girma Abdullahi Tijjani Gwarzo daga minista. Wallahi Ibrahim, ka tambaye shi, kuna magana da shi, sai da muka kwana 3 ba ma magana da shi. Da an zo za a ce ina wani, sai ce kai, ya ce ba na sai magana da shi, ba kyau, saboda an ci amana. Wanda suka ci amanar kuma sun san mun san su suka yi. Na farko mun bar su da Allah, na biyu akwai ranar sakamako ta duniya kan ta lahira, abinda suka yi za su gan shi.
Wato har yanzu dai in haka ne sai kun
illa huwa, ban yafe masu ba. In shi ya yafe, ni Bashir ban yafe ba, saboda na san abin da aka yi mutane asara. Duk ɗan jam'iyyar APC da yake Kano da duk mai yin siyasa a Kano, su Abuja sun ga waye Audu Gwarzon a lokacin, ai ba san ma yadda yake ba, saboda taimakon da yake wa al'umma. To sun yi nasu, shi ma ya faɗa, mu ma mun taya shi, su jira na Allah. Amma a siyasa suka yi, kuma a siyasa za mu saka, za mu rama insha Allah. To Ibrahim, ka goyi na abubuwan a siyasa ni su suke taɓa ni, na tana su. Allah ya san sanda suka faru sun taɓa ni, kuma zan manta da su a siyasa ba.
To mu kalli abubuwan da suke faruwa a yanzu haka a cikin al'amuran siyasa na da'irar mulki, wadda wasu daga ciki suna da alaka da wannan abubuwan da ka faɗa mana cewar sun taɓa kan. Mu fara kallon gwamnatin da ke mulki a matakin ƙasa, gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kuma dai ana zaune rana tsaka ya kirawo ruwa baba, ma'ana Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo da kake faɗa cewar tsohon mai gidanka ne kuma har yanzu mai gidanka ne.
Har gobe.
Ya ba shi wannan ministan. Wanda tudu wanda gangare aka zo aka yi wannan canji. Me yasa a farko ba ku damu da kallon cewar wasu ne suka zama silar kai shi ba, amma kuka damu a yanzu cewar wasu ne suka zama silar a cire shi?
Alhamdulillah, na ga nan tambayar ka, shi Allah gaske ne. Allah gaske, Allah ko ba sabon aiki. Duk Najeriya kaf ba wani wanda zai iya ɗaga hannu guda ɗaya tak ya ce shi yasa Bola Tinubu yi wa Audu Gwarzo minista, babu shi, sai mutum ɗaya, Baba Yusuf Ali. Shi kadai, shi ma Tinubu ya turo ya gaya mar cewa zan wa wani minista dan kai, domin su biyu ne a Kano, da shi da ba Musa Gwadabe, su ne yan ACN, su ne abokan Tinubu. To tun da ba Musa Gwadabe ya rasu, sai a yi turo wanda aka turo din kuma yana nan a gwamnati, ba na son kama sunansa, babba ne, su ne masu faɗa a gwamnatin har yana ciki. Shi zo dan ACN ne, shi ma yazo ya ce, "Baba, shugaban ƙasa ce zo in gaya maka zai wa na minista." So daga duk wani so-called APC member da ke Kano, ba wanda isan maza ya Audu Gwarzo minista, dan da sai sun tare. Saboda haka kaji wannan fannin kenan.
Saboda haka tsohuwar alaƙa ce wannan.
Alaƙar da ita ma ya amfani. Ya kira shi, shi da shi ma ran da zai cire shi, yace ka san ni da kai muke da mu'amala ko, to zan canja ka, amma ka saurare ni. Shine sauraron da ake har yanzu wata 7. Amma wurin cirewa mun san wanda suka yi kutu kutun kutun aka cire shi, saboda shi Allah sharaɗin aike ne, ba ka rufe ƙofa in ka yi shi, wallahi sai ya dawo. Akwai process da abubuwa da suka ringa faruwa, event iri-iri, daga kaza, daga kaza, daga kaza, har aka zo sanda aka cire, sannan ke gane cewa eh, su wane ne. Kuma mai sauraro na ya san ni da Ganduje a siyasance dai mun sa zare, amma a nan zamar adalci, billahi allazi la ilaha illa hu, ba hannunsa a ciki. A cire Audu Gwarzo, wallahi ba hannun Ganduje.
Duk kun yi bincike kun gano wannan.
Mun tabbatar da haka. Fam ma mun buga stamp ma, sai da aka yi aka sani, kuma hankalinsa ya tashi.
Ya nuna ɓacin ransa a matsayinsa na shugaban jam'iyya, har za a iya mar wannan, saboda ya san asarar da za a samu a jam'iyyanci. Mun san wannan. Ya kuma je ya ga shugaban ƙasa, ce dan me aka yi haka? Saboda daga nan ma labarin wanda suka yi wannan ya fito. Saboda kaga magana naɗa shi daban, magana cire shi daban. Allah sa ka gamsu.
Haka.
Fara Ibrahim.
To, salon mulkin da ake yi, kana cikin waɗanda kuke ƙalubalantar salon tafiyar da mulkin da ake ƙarƙashin ita wannan jam'iyya da har yanzu ka ce mamba ne kai a cikin ta, kayi rajista a APC, kuma har yanzu baka fita ba. Yaya kuke kallon al'umma, da wani idan kuke kallon su, kuke ba su haƙuri, tunda ka gamsu cewa ba abubuwa ba sa tafiya daidai?
Bari in gyara ma maganar ka. Ban taɓa zuwa taron APC ba tun da aka bata, ko a mazaɓa, ko a local government, ko a jiha, ko a ƙasa. Primary election ma.
Tun da ke rajista kan katin shi kenan.
Tun da nake, ai na baka labarin yadda abin yake. Tun da nake ban taɓa zuwa wani activity nata ba, sai da mai girma sanar President Ahmed Lawan ya takarar shugaban ƙasa ma na je wurin primary election. Saboda haka statement ɗinka sai ka janye. Na yi rijista, ina nan, ban taɓa cewa na fita ba ko bana zuwa activity ɗinta ba. Ta fahimce.
To, me yasa baka zuwa harkokin jam'iyya?
Saboda kawai ina son in zama independent. Ai da ina
To, zuwa dai ka yanki rajistar ma ka girmama alakar ka da shi.
Shi ya ce na yi, gashi na faɗa. Kuma bayan ya ce na yi, mai gida na Malam Ibrahim Shekarau kuma da jam'iyyar shi ma ya je yanka, ya ce mu tafi, na je na sabunta. Saboda kaga kenan. Na ka fahimce ni.
Na'am.
Yawa, so saboda haka kuma ka ce wannan kalubalantar ita gwamnatin shi ma da gyara.
To.
Ai ba na kalubalantar gwamnatin APC ta Tinubu. A'a, ni in na ga ba a daidai ba sai na faɗa. Kai ma shaida ne. Nawa ma in yi ba daidai ba sai na faɗa. Wannan shi ne dalilin karatun da na yi a London, shi ke taimaka mun. In na ga ba daidai ba in faɗa. So da haka kaga ai da na je nan aiki da Ahmed Lawan, ai kai ma shaida ne. Tunda na karɓa aikin sa ce zan yi, sai na ajiye wannan abin da nake yi, na koma aiki da shi. Tunda a gwamnati ike na aiki, dole in tsaya in bi aikinsa, in koma in bi gwamnati. Na shiru da wannan irin abubuwan da nake yi na bayanai da na bari fa, sai na dawo kan harkata. Ka yi daidai in faɗa, baka yi daidai ba in faɗa. Bara wannan shine a kan tsarin da nake.
Na'am. To, ta ina gwamnatin APC ta gaza?
A yanzu?
Eh.
To, in ka iya cewa gwamnatin APC da za ka canja question ɗin da zai fi daɗi.
A mayar da tambayar ta zama yaya?
Ka canja ta, ka ce to me nake ganin kurakurai na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, zai fi daɗi.
Waɗanne kurakurai kake gani?
Tunda APC tana masu ita suna da yawa.
To.
Kaga ai Kamfani ce mana.
Kuma dai kamar kamfanin ce kenan.
Wato babban kuskuren da i fara samu shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda mutane ba sa kallon wannan, shine masu yi tunani ya aiwatar su yi ajiye gefe ɗaya. Dalili shi ya sani, amma muna hasashe yana ganin sun girma, tare suka tashi da shi, ba sa tsoronsa, sun san weakness ɗinsa, sun san me zai iya, sun san ba zai iya ba. Sai yake ganin ya zama shugaban ƙasa, me ya kula su raina shi. Wannan hasashen mu ne. Na farko, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo. Na biyu, tsohon gwamnan Lagos, tsohon minista
Fashola.
Raji Fashola. Na uku, Kayode Fayemi, tsohon gwamnan Ekiti. Na huɗu, Rauf Aregbesola, tsohon gwamnan Osun. Na biyar, Ibukun Amosun, tsohon gwamnan Ogun. Na shida, Obafemi Ojudu. Wannan Obafemi Ojudun shi ije ɗauko ikon bisan ɗin Nuhu Ribadu. Ina faɗa yanzu ya yi daɗi wa ACN takara don a gane 'yan arewaci. Ya ɗau tunan suka je da bai suka yi mutum da shi. To, wa'annan shida, billahi allazi la illa, rabuwa da su da tunan biyu da kare fara samun matsala. Masu ilimi ne, daga farfesoci sai daktoci a cikinsu, kuma for all his political life, duk rayuwar da yake ta siyasa, da su ike ma'amala, su ne suke zama su yi mata tunani, su ɗauko su bashi ya implementing. Yanzu kawai dukkaninsu gabaki ɗayansu ya ajiye kowanne a gefe ɗaya, sai je ɗauko yara wanda ba su da experience. In ya ce musu kaza, suna karkarwa ma za su.
To da shi ake ta samun matsaloli. Akwai abin da yake bature kira policy somersaulting. Shi ne yau ka kawo wani tsari, ba gama ba ka kawo wani gobe, ba gama ba ka kawo ji. Abin da yake faruwa kenan. Amma da wa'ancan mutane, kaga duk Yarbawa ne, kuma da san samu ne sai in ki faɗa su, ko a kawo addini ko a kawo ƙabilanci. Su ne Bola Tinubu wayannan. Wallahi rasa su, ajiye su, shi ya fara bashi matsala da yake ciki yanzu, Malam Ibrahim, kaji.
To amma waɗanne abubuwan ne da ake gudanarwa yanzu? Saboda a baya-baya akwai ƙalubalen da muka ji kayi ta fuskar naɗe-naɗen mukamai ko kunce damammaki da ake bayarwa na gudanar da ayyukan raya ƙasa. Ana samun bambanci ko wariya tsakanin kudu da arewacin Najeriya, musamman ma da yankin Yarbawa.
Babban matsalar da ya samu ta biyu, ya yi wuri ya fito da aƙidarsa ta ɓangaranci. Wannan ya yi wuri. Bari baka misali. Ina cikin waɗanda muka kalubalanci mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Har yanzu bana da na sani. Ka je ka duba record ɗinka na appointment da irin ga wa 'yan arewa.
Musamman 'yan jihar Katsina.
Very good. To shi in ka kula, gaba ɗaya ɓangaren 'yan security, gaba ɗaya 'yan arewa ya bawa. Wanda mun faɗa kuskure ne, yanzu wani ƙara faɗa kuskure ne. To shi da Bola Tinubu ya zo, sai ya ɗauki fanni guda na rayuwa ƙasar gaba ɗaya, tattalin arziki, sai ba yare ɗaya, kuma 'yan Legas. Abin da mutane ba sa ganewa, ba fa Yarbawan gaba ɗaya Yarbawa ba ne, a 'yan Legas ne, gwamnatin da 'yan Legas ike yi. Ministan kuɗi ɗan Legas ne, Bayarabe. Gwamnan banki ɗan Legas ne, Bayarabe. Mai tara tattalin arzikin ƙasa ɗan Legas ne, Bayarabe. Babbar illar shi ne, idan ka ɗau tattalin arziki ka ba wata ƙabila guda ɗaya, to duk wani policy da za su kawo, wani ƙuduri, sai wanda i daidai da ƙabilarsu.
Ko manufar da suke son ci gaban yankinsu.
ko manufar da Suke so ta ƙare su. Wannan kuskure ne. Na biyu, tiriliyan 15. Ka san tiriliyan 15?
Naira miliyan dubu sau 15,000.
Haka ya ɗau titi daga Legas zuwa Kalba.
Coastal Highway.
Coastal Highway. Wannan kuɗin, duk titin da ya lalace a Najeriya sai an gyara shi.
Da wannan kuɗin.
Wannan kuɗin ya rufe idansa ya yi. To da Allah ya sa da na gaya maka tattalin arzikin da sulki a ciki da Iyamurai da 'yan arewa, akwai wanda ya ce wasu ranka akwai gyara. Sannan da wa'ancan mutane na maka a baya su Fashola suna tare da shi, wallahi ba su da'i wannan ba, saboda su ci gaban da ake gani an kawo a Lagos ta taimaka na wasu su yadda mata namiji shigo Najeriya. Wa'annan mutanen ne. So da suna tare da shi, za su ba shi shawara da ta dace. Ai kaga ina maganar su ne ma, ba maganar ma ni arewanci nake ba. Na wuce wannan ni yanzu a Najeriya. Maganar bangaranci shirme ne, baka kai ba kenan. Wa'ancan Yarbawa da lissafa maka, wallahi da yana tare da su, da yanzu ƙasa ba haka take ba, saboda su progressive ne, za su ba shi.
To amma kun gano sirrin dalilin da yasa ya ajiye su gefe?
Gashi na gaya ma, sirrin shi ne sun girma. Sanda yake ba wani ba, su ne wasu. Sanda yake ba wani ba, ko me su ike zama su ce ai kaza, kowa a sector sa ai ce ai kaza, kaza za a yi kaza, ya yadda su je su rubuta su bashi implementing. Tinubu ne yi, Tinubu ne yi. Kayan da ya fara yi, gwamnan Ekiti zo yi, kwamishinan sa ne a Lagos. Arashola of Rauf Aregbesola, kwamishinan sa ne na a Lagos, gwamnan Osun ya zo zai yi. Osinbajo ɗan Ogun State ne, shine kwamishinan sa na shari'a shekara 8. Raji Fashola ce wasu ya masa, amma shi ɗan Lagos ne. Na ta kafin ni a musu ɗan Ogun ne. Duk sai da suka saboda kai wadda suka yi da basira, yadda ya kai su garin su suka yi gwamnoni, ya building ɗinsu. Amma sai yake ganin cewa Kar izo wannan abin da suke mar na gaba kar ta san kar ba yanzu ba wannan yake so ba. Yanzu ni ne shugaban kasa, bari i kawo yara wanda in yace kaza za ka ringa karkarma umarni kawai su ringa ɗauka. Abin da yake faruwa kenan yanzu.
To. Wannan shine sirrin duk matsalolin da muka faɗa.
Ba wata matsala da Tinubu ya samu sai ajiye wayannan Yarbawa. Ba magana dan ƙarni arewaci nake ba. Wayannan da ya ajiye shine farkon matsalarsa da ya kamar abin da yake cikin yanzu, dan ba su yadda yi wani abin da yake yi ba.
Gashi. To, akwai hanyar gyara?
Ai bai latta ba. Bari in baka misali. Bayan ya zo, duk mutumin da yake CPC yake yaron Buhari sai da ya ja layi, ba a gwamnati da shi. A ƙarshe ma yaran Buhari EFCC CC suka ƙare. So daga suka zira ido. Ginshiƙin APC, ƙarfinta kashi 50 na CPC ne. Kan dalili? Saboda Buhari ya taho da kuri'a miliyan 12 unprotected vote. Consistency ɗinsa da wannan kuri'in bai taɓa raba su ba. Saboda haka a arewa yake samun su. Na da kafin ni kuma suna nan a hannunsa, su ya kawo APC. Tinubu da ACN ɗinsa da ɓangaren Yarbawansa ya kawo 30%. 20% kuma, 18% a ciki yan New PDP suka kawo. Su Dogara, su Tambuwal, su Saraki.
G7.
Suka kawo 18, su Kwankwaso, su Amaechi. 2% kuma shine APGA ta kawo, wanda Rochas Okorocha ya kawo. Wannan shine APC. No, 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 sorry, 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 ina da gyara. Ina da zan gyara maka. Wato 15% suka kawo su
G7?
No, su 10% Tinubu ya kawo, 10% ya kawo. G7, New PDP suka kawo 5%. APC, ANPP ta su Malam Ibrahim Shekarau suka kawo 3% ko 4%. 4% suka kawo, sorry. Sannan shi kuma APGA, Okorocha ya kawo 1%. Wannan 20 ɗin kenan ta tada waccan. Kaga kashi 50 CPC, kashi 30 ACN, kashi 10 New PDP, kashi 3 ANPP, ai kashi 4 ANPP, kashi 1 APGA. Wanda ya kada APC kenan. Saboda an ga kula, APC block ɗin ta yafi kowanne ƙarfi a ciki. To sai yanzu mutane ba sa gane moment ɗin da Atiku suke yi ba irin na 2015 ba ne. 2015 gwamnoni aka tafi aka nema, su aka yi ta nema, su suke da gwamnati, su suke da kuɗi, su shigo. Wannan shiga gwamnoni guda biyar daga PDP shi ya ba da gwamnati, ita taimaka aka ba da gwamnati, saboda suna da kansiloli, suna da ciyan local government, suna da member state assembly, suna da rep, suna da sanatoci, suna da full gwamnati. Saboda haka sai suka ringa motsawa, gaba ɗaya an juya gwamnati ta tafi. To yanzu ba irin wannan movement ɗin sa ta Atiku yanzu ba irin wannan ba ne. Zan baka satar amsa lokacin da magana bai ba, amma zan baka.
A ai lokaci yayi, tunda har suka je suka kai ziyara ga tsohon shugaban ƙasa.
Wannan ai ziyara ce.
Eh, amma dai da akwai manufa a cikin ta.
wannan Kuma ne da bambancin su. Kaɗan zan gutsura maka, Malam Ibrahim, lokaci za a faɗa. Su yanzu su Atiku suna son su amfani da shi applying abin da Donald Trump ya yi amfani da shi ya ci zaɓe, da abin da shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya ci zaɓe, da shugaban ƙasar Senegal na yanzu Bashir ya ci zaɓe. Shine ba maganarsa da gwamnati, ba ruwan maganarsa da gwamna, kana gwamna ko kana, ba ruwansu da wannan. Jam'iyya talaka ta talaka ce, al'umma ga jam'iyyar ku takara. Trump da ya samu platform na Republican, sai ya fita ya tafi kamfen. Za ga shi kaɗai yake kamfen, ba da jam'iyya ba. Ya je ya zo na da musulmi, suka ce mana san ganin ka zo, muna da matsala. Sai mai matsalar ku? Ana kashe mana yan uwa a Middle East, a Falasɗinu. Mu abin da muke so kawai ka tsaya da yaƙi. Ce wannan kuke so, ka ce zan muku, ka ce za mu zaɓe ka. So daga for the first time da Wisconsin Jihar Wisconsin da Connecticut jiha ce da jihar musulmi. Sai gashi kuruf da nan ci zaɓen. Haka John Dramani Mahama Na Ghana.
Na Ghana.
Shi ma jam'iyyu isamu local suka haɗa kai. Abin da yake faruwa a Najeriya shi ke faruwa a can, shine tattalin arzikinsu ya rushe. Sai tafi wurin al'umma, ku ba mu taimako mu ci zaɓe, za mu gyara wannan. Sai je gurin musulmi, ku ba ni kuri'a. Kashi 47 na masu zaɓe musulmi a Ghana suka ce, ka san me muke so da kai? Kai mana alƙawari idan ka ci zaɓe za ka rage kuɗin aikin haji. Yace na yi. Idan ka duba kwanansa 3 ya nan son ya rage kuɗin hajjin. Kamar misali ana biyan miliyan 8, sai ce mai da shi miliyan 3. So wannan movement ɗin irin wannan shi sa Atiku suke yi yanzu. Suna neman group group, group ɗin malamai, group ɗin kiristoci, group ɗin 'yan kasuwa, group ɗin 'yan ma'aikatan gwamnati, group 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 group.
A turanci kuke cewa like minds.
Like minds suke haɗuwa sai za su raba na ta gabanci. To shi da kaga sun makale wa Buhari, magana ce, shirinsa bala'i ne, is unusual for him. Idan ka kula da Atiku ya zo da suka gaisa, sai ya ce sanin da faɗa, ka je ka duba to faɗa mi. Wannan ba tsarin Buhari ba ne, yana nuna ma cewa yana tare da abin da suke kenan. To wannan group din, idan CPC ta fita daga cikin APC, akwai matsala. Bari in baka misali, na gaya maka yana kuri'a miliyan 12 da baya ko? To ka ɗauka tun da ya yi mulki, ka zaune zabge miliyan 6 ma ya rasa ta, saboda ya yi abubuwa marasa daɗi, ya yi abubuwa na
Shine da ma tambayar nima da nake so in ma in ce Da yawa akwai waɗanda suke ganin Buhari Ba irin na da ba ne.
Of course. Ba da yawa, ina cikin su. Da yawa ina cikin su. Ya ba mu mamaki, ya ba mu kunya. Amma har yau har gobe ba wani mahaluki da zuwa har zuwa yau a arewa da su jira da Buhari bai take shi ba wallahi a siyasa, kowaye.
Duk da wannan kurakuran.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ne ya bashi. Amma na gaya ma, idan da kuri'a 10 yake samu, yanzu 5 zai samu wallahi. In dai a arewa ne a yau, wallahi ka jiya da hita da ka siya da haushin da komai.
To me ya janyo haka?
Wa Allah ne ya bashi. To ka ɗauka a miliyan 12 nan ya rasa miliyan 6, saura nawa?
Saura 6.
Idan ya ɗauki miliyan 6 ya ba sa Atiku, ba bala'i ba ce? Ina Tinubu ya samu miliyan 6? To wannan block ɗin suke nema su Atiku, kuma kashi 70 80 sun yi nasara. Kayan dalili, ka je ka dubi bidiyon da waye da waye suka tara Atiku da barista Abubakar Malami,
tsohon ministan shari'a
na Buhari shekara 8, da Farfesa Pantami, wanda flogging, kowa san flogging ne a wurin Buhari. Su suka katare su karewa har lakca i a masallaci. Pantamin yace Allah bai da ku lafiya, abin da ake nema Allah ya bayar, yaji Pantami. To shikenan, kaga kenan ko ka yarda ko baka yarda, Buhari na ciki. Ba proxy ba, yana ciki. To sun zo. To Tinubu, ka san shi ya fi Buhari ƙwaƙwalwa ta siyasa da tsari da jamhuru da manuba ta siyasa, ba ɗaya suke ba. Ai tsakaninsa da Buhari kamar sama da ƙasa ne. To amma kuma Buhari shi kuma ya fi shi followers, magoya baya. Wannan babu haufi akan haka. To wannan shine haɗari. Daga baya sai tana haɗarin da yake ciki. Idan CPC block suka suka cikin APC, ya san ɓannar da za a yi ba kaɗan ba ce. So daga sai yake neman mafita ya yi tackling ɗin wannan abin da su Atiku suke yi. Yanzu gwamnoni sun zo na APC, sun yi meeting, sun faɗa me aka yi, me aka yi. A ƙarshe labari ya fito. Kuma a gurin wanda ya san Buhari, wannan ba labari ba ne, domin Buhari dan kana tare da shi ba hana kai komai. Ya ce shi ɗan APC ne. APC ta mara riga, ta mara wando, ta mara hula, har da rauni da alkyabba, domin ta ba shugabancin Najeriya shekarar 8, ba zai fita ba, ina ko tare da ita. Amma sai saki labari mara daɗi.
Wannan shi ne danja. Yace amma duk wanda yake tare da ni ba zan hana shi abin da yake ba.
Ya ra'ayinsa ba.
Kaga yar faida ya fice. To kuma da malamu da Fantami su tare suke da Atiku. Sorry. Wannan ya ƙiwa, sai Tinubu ya ƙara yin wani kuskure. Zan faɗe shi yanzu, ba kowa ne ya sani ba. Sai aka ce shugabannin jam'iyyar APC su kawo Buhari Ziyara.
ziyara.
Wannan zuwan da suka yi, fami suka yi. Wallahi Ibrahim, fami suka yi.
Zuwan da Ganduje?
Wallahi fami yayi. Bayan an tafi IFF aka buɗe, aka ce wannan fashi ce maka hagu na hagu.
Tarka shi.
Yayi dariya, ya sha ruwa, ya ce ta gashi gashi kuma yanzu sun zo. Rayuwa kenan. To wannan hatsari ce. Wannan ya ta fama wani abu. Nan da nan masu waɗanda suke haɗe da Atiku da suke gindin Buhari sai suka buɗe fefe na habu na habu. Ba kyau. Da ya ƙara fahimtar haka, na gaya ma Tinubu basirarsa yawa ce da ita, ya gogagge ne, ya san me yake.
Da manubar siyasa.
Ba kyau, komai zai iya yi. Abin da Ganduje bai gane ba, bai san shi ba har yanzu. Shi Tinubu akan buƙata ta siyasa zai iya sacrifice ɗin kowai. Bari in faɗi wani abu da bai kamata in faɗa ba. Mai martaba Sarkin Kano Sunusi amininsa ne, abokinsa ne. Kan ai takarar shugaban ƙasa har gidansa ya je a Lagos, sun yi zumunci, ya ɗauki alfarma kuma ya masa. Amma akan buƙata, duba abin da yake mara a Kano akan buƙata, saboda su Ganduje sun ce ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, idan yana nan kaza kaza zai faru. Lallai duk abin da suke so gwamnati ta ba su dan isa ma wannan biyan buƙatar. Ta samu har yanzu? Tambayar ka nake, ba ta samu ba, saboda yau wata 11 ma ana bugawa. To yanzu sai Tinubu yake ganin cewa menene kuma next abin da alternative ɗinsa na yadda zai iya ƙoƙari ya kwantar da Buhari hankali, shi kuma Buhari ice da yaransa ku tsaya a taimaki Tinubu. Shine da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zama shugaban ƙasa, dan ya girmama Tinubu sai ya ce zo, ya ce za mu yi shugabanci, sabon shugabanci na jam'iyya, na baka kawo shugaban jam'iyya. Wannan akwai girmamawa a ciki, saboda shugaban da bai da jam'iyya a siyasar Najeriya ya zama dan kallo. Tinubu ya ga an girmama shi, ce ka je ka kawo shugaba, sai kawo Oshiomhole. Oshiomhole dan ACN ne. Na da kasance ni shugaban ƙasa CPC, mataimakin shugaban ƙasa CPC, shugaban jam'iyya CPC, Senate President da Speaker New PDP. To shi ma yanzu sai ya ga babbar hanyar da zai yi kawai rabuwa da Ganduje. Mai a wurinsa duk abin da zai wa Ganduje ya masa, bari ibawa Buhari wannan cin hancin siyasa. Abin da imar isaka masa shi ma shine dama a ka'ida ta doka, North Central, jihar Arewa ta Tsakiya, ita take da shugabanci na jam'iyyar APC. A kundin tsarin mulkin su kuma idan mutum yana wannan ya bar mukami nan gurin sai su ƙara kawowa. Amma saboda ƙarfin mulki mai gidan shi kusa sai tare, sai ya ɗauko Ganduje, saboda ya da Ganduje masoyinsa ne. To yanzu kuma ga wata dama ta zo, shin shine idan yana ganin ya ba wa shugaban ƙasa Buhari dama ya kai shugaban jam'iyya daga CPC kuma daga North Central, kuma ya ɗauko gwamnansa na CPC Almakura ya bashi. To yanzu wannan shine game ɗinsa na ƙarshe.
Shi Tinubu.
Tinubu, Almakura zai fara conference yau ya nuna goyon bayan NCPC ga Tinubu. Idan sun yadda, jaridu duk sun buga jiya, ba faɗa nake ba karanta ba. Tsakaninka da Allah.
Haka ne, na
To idan kana ganin cewa Tinubu ya ba wa Buhari ciyaman na CPC, dan CPC zama ciyaman APC na ƙasa, me ya rasa a wurinsa ne? Ya rasa Ganduje. Ba don ko ba, dan ya mar maintaining din wannan block ɗin kan ya fita. Wanda duk ike ganin yana underrating din Buhari a yanzu mahaukaci ne, bai san me ake ba. Ai Buhari ba ruwansa da maganar Kogi ko Kwara ko Benue ko Anambra ko Lagos ko Ogun. A'a, ai wannan bala'in Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kano, Kaduna, Jigawa ne bala'i. A nan sai fito a wannan da kake gani yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, Borno, Yobe, Bauchi, Gombe, Adamawa, idan bai kawo maka kuri'a miliyan 7 ba ko 8, Allah ya tsina a hakan inda yake.
Shi Buhari?
Eh, saboda na gaya maka, har yanzu, har zuwa yau, babu wani ɗan siyasa a arewa da in sun tsaya ba Buhari bai take shi ba.
Amma talaka ya kasa ganewa cewar duk abubuwa da kake faɗa ɗazu na cewar ya ba ku kunya a mulki, na illolin da aka haifar, duk shine ya sa ɗan basu ma har abubuwan da suke faruwa yanzu a gwamnati.
Ai sun gano ma yanzu a cewa Buharin ya fi Tinubu. Wannan ne wannan duk da abin da ya mana Buharin, talakan Najeriya dan arewa na wani da gaya maka, to ai wahalar da ake sha yanzu ta ninka ta Buhari 20.
Ito ai kuma da yawa akwai waɗanda suke ganin kamar Buhari ne ya dasa ɗan badu wannan wa.
To, su kawo mana hujjoji indices. Kawai dai ka yadda Buhari ya yi ba daidai ba, akan wannan muke. Ya samu dama bai mana komai ba, ya samu dama bai gyara Najeriya ba, ya samu dama ya batta a hannun wasu yaransa da suke kuɗi kawai kan suka sani. Ya ba mutane duk mukamin da ya kamata ya ba mutane, ya ba su, amma ba su amfani da mu da kawai ba. Amma kuma shi current situation din yanzu, talakan arewan ya yadda wahalar da ake sha yanzu ta ninka ta bara 100. So da idan Buhari zai wasu da wani abu a yanzu, wallahi sun karɓe shi, Ibrahim. So da haka danjar da Tinubu, na gaya ma, gogagge ne, ya san abin da yake. Danjar da ya hango yanzu ita ce yake so idan Tinubu yi wannan nasarar, Buhari iyadda cewa ya karɓi shugaban jam'iyya kuma ya ba Almakura, to Buhari yana da power da ya ce da yaransa su yi haƙuri, amma sai an zauna a tebur an yi gyare-gyare. Wannan ba ƙaramar ƙoƙari ba da hangen nesa da tunani da Tinubu ya yi, saboda wannan political calculations ne mai kyau, amma mu san abin da zai faru ba. Saboda haka sacrifice ɗin Ganduje a wurin Tinubu, minti ɗaya yi sacrifice ɗin Sarki.
Bisa ga alƙalma na ƙididdigar bayanan ku da kuke gani a da'irar siyasa ɗin a yanzu, babu makawa kenan dai dole sai an haƙura da Ganduje. Tinubu sai ya haƙura da
Ina musu da shi ba? To ya ƙura Sarki Kano Sunusi. Tun Ganduje ya kai Sarkin Kano Muhammadu Sanusi matsayi ne a wurin Tinubu. Duk wanda yake ƙala a gwamnatin Tinubu yake faɗa a wajen Sarkin Kano Sunusi ne. Tinubu gidan Sarkin Kano Sunusi yake zuwa a Lagos, Sarkin Kano Sunusi gidan Tinubu yake zuwa. Ina da kafin ni. To amma yayi sacrifice ɗin Sarkin Kano Sunusi saboda biya wa Ganduje buƙatar su. Barantana kuma yanzu yana ganin wata buƙata da kuma Ganduje ba zai iya biya ma ita ba wanda kai.
Amma kana ganin idan wannan lissafin ya tafi kamar yadda ka lissafo shi, su mabiya da suka taho a cikin tafiyar Buhari tsohon shugaban ƙasa za su yadda a lallashe sun kuma su haƙura, ganin cewar da yawan su duk an ajiye su gefe guda ba a yi da su yanzu a wannan
Na ji daɗin wannan tambayar taka. To a nan gizo yake saƙa. Ni ma ina da tambaya: shin idan har Almakura Tinubu ici nasarar, Buhari iya da Almakura ya karɓi ciyaman na jam'iyya, shin wa'yancan 'yan gidan Buhari da suke kartar ƙasa cewa sai sun rama, shin za su yadda da wannan? To shine tambaya. Wannan kuma lokaci ne zai nuna mana, Ibrahim.
Wato akwai sauran kallo.
A ƙwarai da gaske.
Tarkashi. Wata tambaya zan ma guda ɗaya kafin mu dawo siyasar jihar Kano, kaɗan yi tsokaci akan ta. A baya baya ka yi magana akan abin da ya shafi halacci na siyasa tsakaninka da tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, wanda shine sila na duk damammakin da ka samu har ka zo ka taya shi kansa tsohon shugaban majalisar dattijan Najeriya Sanata Ahmad Lawan aiki, kai aiki da shi. Amma a jiharsa an samu matsala ta siyasa da shi ma ta janyo aka ce an yi abin da irin wancan abin da ka ce ya yi maka ciwo da aka yi wa Kawu Sumaila, shi ma sai ya zama an samu irin wannan yanayi, an ɗauko tikitin takara an bashi bayan Macina shine wanda ya tsaya takara ya yi firamare. Yaya ka je a matsayinka na kanewa Sanata Ahmad Lawan aiki, irin wannan kuma ta faru?
To Allah ya sani, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, nan tsawo musulmi kenan ko? Ban san me ya faru ba, amma ni a matsayina na Bashir ban goyi bayan ma i koma idan sanata ba, saboda ina so in gaya ma, sai an shekara 100, karni kenan ko, ba sanata fasiran irin Ahmed Lawan ba. 100 su sanatocin da suka yi, sanatocin sun yana da matsaloli irin nasa, saboda dan boko ne, tsohon malamin jami'a ne, amma dai leadership da jagoranci na Senate, wallahi sai an shekara 100 ba irin Ahmed Lawan ba. So da haka
Duk da zargin cewa daga kansu majalisar su aka fara rubber stamp irin majalisa.
Shi bai rubber stamp ba, bai rubber stamp ba.
Saboda
Amma shi aka jiyo yana cewa duk abin da Buhari ya kawo masa ba za su yi rigima ba, sale masa za su.
Wannan faɗa ya faɗa, amma wani gani Ahmed Lawan, ministan kuɗi shan suna Ahmed, ta zo ta faɗi cewa an cire subsidy, shi kaɗai taka mata burki. Ta ce shugaban ƙasa ne isa a yi, ya ce bai yadda ba, zai cutar da 'yan Najeriya. Ita bai ga shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya ce ban san wannan ba. Idan Robert Stam ne ya yi wannan. Na biyu, lokacin da ake kashe-kashe, aka kashe 'yan arewa a Ibadan, yana sanar president ya ajiye kujerar gefe ɗaya. Ka je ka tuna bidiyon ta BBC, ya yi fata-fata da gwamnonin da suke can, ya ce wallahi ba za a yadda ba. Sai da gwamnoni suka dinga mar waya, ya ce wallahi sai an daina wannan abu. Na uku, lokacin da suke ta approval a siyo sojoji da 'yan sanda makamai, rana ɗaya ce wallahi kowa ya zo, billahi allazi la ilaha illa ba za a fara ƙara ba kowa kuɗi ba sai su kun faɗi yadda aka yi da wannan abu. So ba rubber stamp ba ne, amma a matsayin sa da suke da alaƙa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, suna kawo abun su yana wucewa. Amma ƙuduri da yawa, akwai ƙudure-ƙuduren da Muhammadu Buhari ya kawo suke reject. Wannan ku ta yanzu ba taɓa ka takarda ba ta wuce ba. To ni ka mun tambaya personally, ni ban goyi bayan ya koma ya karɓi wannan sanar ɗin ba, saboda a matsayin da ya attaining. To amma shi a discussion da muka yi da shi privately, na fuskanci siyasa garin su ba irin ta garin mu bace. Akwai dalilin da isa yi wannan. Can kuma jam'iyya ce, ba shi bane, jam'iyya ce ta dage cewa shi ɗan takararta. Kuma ka san akwai rule na Supreme Court cewa jam'iyya internal affair ɗinta kan wanda ya shiga ta yanki. Yanzu Kwankwasiya nan ANPP in ta ce gobe Ibrahim Ishaq ɗan uwan shi ɗan takarar a Kibiya da Bunko da Rana, shi kenan suka bi Alasan ne zakura saboda jam'iyya ka take so. Saboda kai akwai Supreme Court judgment akan wannan, sai jam'iyyar ta gina akan haka, saboda akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin shugaban jam'iyyar na AP na lokacin, Abdullahi Adamu, da shi Ahmed Lawan. Yana ganin yana shugabanci jam'iyya ya kamata ta yi wani abu, zaka jam'iyya ce ta ce shi ne ɗan takararta.
Amma abin bai ma daɗi ba da ka tuno kuma irin haka ta faru akan Sanata Kawu Sumaila, da kace bai ma daɗi ba lokacin da aka yi masa ture kaza.
Ai lokacin babu Supreme Court judgment sanda aka yi na Kawu Sumaila, babu wannan judgment na Supreme Court cewa jam'iyya Eh, babu.
Hurumin jam'iyya a daina
Shi na gaya maka kakara da ni baya, lallabarsa aka yi aka bashi saboda ya rasa sanata, ya shiga primary election sanata, ko ya san abin da ya faru. Aka ɗauko wani farfesa ya zo da dare, ko gurin abin bai je ba, ya je ya karanta cewa an kada Kawu, wanda har yanzu wannan abin ya damun wannan farfesa din. Dan uwana ne, yayana ne, amma ba daidai ba. Kuma farfesoshi sun nuna masa cewa ba daidai ba. To wannan saboda ana kan ka kawo ya wani abu da ya taɓa jam'iyya, sai aka zo roƙo, aka taimake roƙo da Allah da Annabi. Ina cikin wanda aka nema saboda alaƙa shi, ce a karɓa. Da ya karɓa, i tsaya zaɓen, ya ci zaɓen ba, ya kashe kuɗi, ita zaɓen. Wani wanda ma bai shiga zaɓen ba kuma aka je wai aka ce wai aka karɓa a kotu, aka sa ƙara a kotu, a karɓa a bashi saboda bai da gata. Akwai takaici, Ibrahim.
To mu dawo jihar Kano. Kusan shine kuma zango na ƙarshe da zamu yi kafin mu sallama da masu kallon mu.
Na gaji.
A yi haƙuri, tambayoyi ne da masu sauraro na san masu kallon mu za su so a ce an yi maka. Halin da jihar Kano take ciki, Alhaji Bashir Hayatu Jantile, akwai masu ra'ayin cewa yanayin da muka tsinci kai, mutum biyu su suka asasa mana shi, da Ganduje da Kwankwaso. Me ra'ayin?
Gaskiya ne.
Ka yarda da haka?
Na yarda, na yarda, na amince, saboda su suka fi kowa moruwa akan dimokuraɗiyya tun da ta dawo daga 99 zuwa yanzu. Mai girma Sardauna kawai ne kawai shekara 8 ya datse, amma su suke yi sabata ta jota. Ka je kalli yaran Ganduje gaba ɗaya kaf, tun da kan Ganduje, yaran waye tsakaninka da Allah? Yaran Kwankwaso ne. Sai haka Kwankwason shine leader, haka abin ike tafiya suke mura. To kuma su biyun har yanzu suke yin fada a junansu, amma da dan Allah faɗan ya kusan karewa.
To an kusan zuwa
Eh, akwai labari mai ƙarfi cewa mai girma gwamna Rabi'u Kwankwaso da yiwuwar ya koma APC. Ban tabbatar da shi ba, amma inda na ji shi akwai ƙarfi. To idan ya wannan, to alhamdulillah, faɗan ya ƙare.
In ya koma APC?
Iyo, haɗin ya ƙare.
To amma ka manta, idan ya koma jam'iyya matsala ake samu irin ta ana zargin sa da ya zo zai yi ture kaza kwashe kwai, ya ture na baya, a zo a yi ta rigima kamar inda ya faru tsakaninsa da tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau.
To ai Siyasar Najeriya ba wanda ya kama mana wannan bala'in sai Obasanjo. Shi ya ƙwace jam'iyya daga hannun al'umma ya maiwa gwamnoni.
Cewa su ne jagorori.
To shikenan. Saboda idan kai ne gwamna Ibrahim a jam'iyyar PDP, abin da zaka kenan. Gobe ni ne gwamna a jam'iyyar APC, abin da zaka kenan. Bari in ba wa al'umma wani misali. Ganduje ba shi ne shugaban jam'iyya ba yanzu? Eh, ta ƙasar nan. To yau idan Abba Kabiru Yusuf ya koma jam'iyyar APC a yau, a kundin tsarin mulkin APC shine jagora, ba Ganduje ba. Ganduje na ce ina ciyaman ɗinsa, amma abin da Abba Kabiru Yusuf a gwamna shine leader.
A jihar Kano.
Eh, ya koma APC, haka kundin yake, haka aka mai da ɗariƙar. So da wannan abu da aka faɗa cewa mutum biyun nan su ne matsalar Kano a siyasa, wallahi na yadda, ina kanta.
Amma idan wannan abin da kake tsammani zai faru na canjin sheka ga shi Kwankwaso bai koma APC ba.
Za a samu sauƙi.
Idan bai faru ba, ta ina kake tunanin za a iya ɗinke wannan barakar ya kasance jihar Kano ta koma tana ci gaba da zaman lafiya, a ci gaba da amfani?
To gaskiya su biyan su kaɗai su shirya kansu, babu sada fati, domin shi Ganduje da bakinsa ya faɗa abin da Kwankwaso yi masa, sai da ya lissafa abu 22. Ka san ka ji ko? Kwankwaso kuma duk da irin wanda aka san shi taka murje ture doke ɗauke, ya ɗauki gwamnati ya ce Kwankwason ice Ganduje kan ya ɗan takara, kowa ya bi ka. Abin ya ba mutane mamaki.
Amma shi ma a lokacin ana ganin kamar gumi ce ta gumi, ba wai hakan ya so.
Ya me kai ga zuciyarsa in ya dama, in ya ga Kwankwason? Haba Ibrahim, ai duk da kai da kin Kwankwaso sai ka bashi lamba ɗaya, baya ƙarya, baya yaudara. Wannan bin duk yadda kai da kinsa, wallahi sai ka faɗa. Kuma wallahi a shekararsa yanzu 68, abu uku kawai zai gyara, billahi allazi la ilaha illa sai ya zama duk arewa ɗin siyasa irinsa.
To a bashi sata amsa.
Ba zan faɗa ba.
Abubuwa uku.
Abin da isa shugaba ne babba, ya kamata in zan gaya ma in gaya ma ni da shi, ba na abin ba na faɗa ba ne.
Kafin ya zo ya yi maka rana ta fuskar san wanda kake so, kamar yadda ka faɗa a baya wajen naɗa Muhammadu Sanusi ya dawo sarkin Kano.
Ƙwarai kuwa.
Kafin ya yi wannan, ai da a baya ka ce baka tare da shi, me ya janyo baka tare da shi a siyasance?
Saboda kawai ra'ayi, ni mai ra'ayi ne. Yakwa siyasar sa ba irin tawa bace. Shi siyasar sa kawai ta bi ce yasa. Duk abin da ice ba za ka yi musu ba. Alhaji Ibrahim, kwakwalwar nan ta buɗe take. Ba duk inda ake a zuwa a duniya na je, duk wanda ake bugawa waya a Najeriya ya buga ya ɗauka, ina buga masa. Har Tinubu wallahi. A ji a duba wayarsa, a ɗauko wayarsa, za a ga Bashir Jantila Kano haka ya rubuta. Saboda haka dan me kawai zan zauna wani ce min ga yadda za a yi? Ai Malam Ibrahim Shekarau, Allah ya kara masa yadda, yana gwamna, akwai lokacin zama na ni da shi. Ni ba kwamishina ba, ni ba advisor ba, ni ba SA ba, amma akwai lokaci ya ɗau biro in ce kaza za a yi, kaza kaza, ya rubuta, kuma gwamnati ya yi implementing. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai abin da ya a jihar Kano har yau ana mar addu'a. Shawara ta ce ƙarshen girman da yi min kenan a duniya, saboda na zauna na bai shawara, ya ce zan duba an gani, yayi har yanzu an tana abin alamar addu'a. Shawara ta ce idan bai girmama ni ba, ya bai raina ni ba, ya yadda ina da kwakwalwar da zan iya ba shawara, ya yadda in masa wannan. Ce ice gaskiya ne, za a gani, kuma yayi.
Wannan abu ne wannan da
Ah, kuma ai kuma wannan ai ko Ko Allah ma bai san idan faɗa ka ba, ina ga maka ne ai.
Shi ma sirrin ku ne.
To shi Kwankwaso, yadda duk ake neman jagora ya kai, ba zai yaudare ka ba, ba zai maka ƙarya ba, sannan kuma yana rewarding. Shi yana rewarding. Za ka sha wahala, duk takalmin ka ya cinye, faso ma ya same ka ya fashe, amma in arziki ya zo yana rewarding. Sanda zai ɗauko ka ya ce wane ai kaza, sai ya ta mamaki yanzu wannan ya da wannan ba ruwan wannan.
Kuma ya tuna hidimar da kai a baya.
Billahi da ya da wannan. To amma wasu abubuwa ne guda uku da zai gyara su. In ya gyara su, yadda ya zama dattijo, sai a zauna lafiya. To shi sa siyasa ta ni ba irin wannan bace. Ni duk wanda muke siyasa da shi yana saurara na, ina saurarar sa, yana ban shawara, ina ban shawara. Wato abinda Bature ke kira inclusive. To shi ba ruwan ba shi wannan. Duk wanda zai bi shi Ya yarda sai ya zauna kawai sai abin da oga shi. Kaza kaza kaza. Kuma duk da wannan yana kallon ka a lokacin government din, wasu gudunmuwa ka bashi, komai lalacewa ka, sai ka ji kawai ga wani tana tafiya da kai sai silifa, sai ce shi ne ɗan takarar ciyama, saboda ya tuna ya ganka yana mota kana ta gudu a kafa, ya je Doguwa ya ganka, ya je Bichi ya ganka, da an zo taro an kira za ka zo, za ka tafi, ko naira 10 zai baka ba. Yana kallon wannan, yana da wannan ruwan din. Amma dai wannan siyasar ubangidan ta kawai abin da ya ce shi za a yi, shi za a yi, kuskure ne, ba a yin siyasa a haka.
Ɗaya daga cikin abubuwa ukun kenan dai.
A ba sa ciki. Ina da baka na Ibrahim, ni ma in ka tana jarida na karanta, ko bature ne ya koya min a London, kuma ya mun jarabawa, kuma ya ce na ci. Wanda kamar ka min wayar wayar yan jarida wa.
Alhaji Bashir Hayatu To kafin mu sallama, ka gamsu da salon mulkin da ake gudanarwa a jihar Kano ƙarƙashin?
Wallahi na gamsu, amma akwai gyara. Na gamsu. Dalili shine, na farko, shi Abba bai bawa jagoransa kunya ba, shine cin amana. Wannan yana da muhimmanci. Na biyu, Abba gidan da ya fito gidan tarbiyya ne, gidan karatu, gidan shugabanci, gidan sarauta da malanta. Har yanzu saboda wannan ne ma ake masa wasu cin kashin. Wasu gwamnonin ba za a yi masa abin da ake masa ba. Na gamsu da wannan, amma akwai duk mutumin da yi shugabanci akwai kurakurai a ciki. Ni a cikin appointees ɗinsa ne nake neman akwai gyare-gyare da yawa wanda ya ba makamai.
To amma baka ganin kuma wannan shi kuma zargi ake kamar duk umarni shi ma aka bashi daga Miller Road ko Abuja kawai a rubuto masa?
Wannan bakin ka na ji yanzu.
A kamanta da kake magana an kafa ƙungiya tsaya da kafar ka, duk ba shine janyo.
A'a, to kuma ƙungiyar tsaya da kafa kai na wanda ta kafa ƙungiyar ina suke yanzu? Shugaban ƙungiyar ma ina yake? Ba SSG ba ne tsawo? Ina yake yanzu? Ba ya gudu ba?
Ai zargi aka riƙa yi cewa wai daman shi din.
Ba wani zargi. Ba wani zargi wallahi, ba wani zargi wallahi, ba wani zargi.
Amma kuma shi ma ana ganin kamar an masa butulci ne a tsarin yadda ya hidimta wa Kwankwasiya.
To gaskiya fi sabilillahi, ka zo da wata magana da bana son na yi ta, amma zan yi ta. Wato duk inda za a girmama Abdullahi, Dr. Abdullahi Babaji, an yi, domin ƙoƙarin da yi, ya ba da kuɗi, ya tsaya tsayin daka, kuma an bashi Ibrahim Ma'i abin da ya bai ba dan sun yi ƙarshen mukamin da za a bashi SSG an bashi. To gaskiya raina mukamin yayi. Da raina mukamin sai kuma yake ganin matsayinsa a gwamnatin ya kai ya kafaɗa kafaɗa da wanda suke gaba da shi. Sannan na uku, sai ka manta mecece Kwankwasiya. A ƙwarai ku sai kai Kwankwaso adalci a wannan. Me Kwankwasiya shine sai ya saurari oga. In duk ka shiga Kwankwasiya sai ka riƙe wannan. Wannan ita ce Ita ce ba su mi'ara ta Kwankwasiya kan ka shiga.
In baka yadda da wannan ba maka iya.
Ko me sai an saurari oga, na gaya ma. To ya manta sai an saurari oga, sai ke gani a ya shi da i kaza kuma yake sai an saurari oga. Amma da ya iya zaren lafiya lau zai fita. To wanda isan shi mutum ne wanda ya zo daga university, dan ASUU ne, dan gwagwarmaya.
Malamin jami'a ne.
Shi yasa da ya je tattauna ya samu problem, ya kasa cire wannan jami'ar daga jikinsa, gwagwarmaya, ka gane ko radicalism, kwamarantanci da kawai kaza nan ma sai ya zo a ce zai wannan, sai a yi oga tunda an karɓa, sai a yi oga ladabi, sai a je a zauna. Shi Kwankwaso in kai man ladabi, a cikin ladabin kake bashi saƙon abin da yake yadda. Wallahi idan ka ji wani yaron da zai je ya bashi wani abu ya faɗa ya yadda, sai kai mamaki. Mutum ne wanda Allah ya halicce shi na san girma. To tunda haka yake kuma kai tunda kai da zaka aure da shi, to sai ka bi yadda yake so. To da ya bi wannan lafiya lau, sai yake ganin a'a, ai dakta ne shi, ya ba da gudunmuwa, SSG ne shi. Ba haka ba Kwankwasiya ba.
Ya karya shiga cikin Kwankwasiya.
Ya karya sharɗin Kwankwasiya. Very good. Saboda ka dole ta masa hukunci. Abba yana son sa saboda da tafi mabucin yana da kai, ya shigo siyasa ba harkarsa ba. To da ya shigo da sai ya adjusting, sai ya kasa. Dan na farko da ya zo da arziki, ya tafi ya samu arziki, ya samu kuɗi. To da ya adjusting tun da ya shiga siyasa, wallahi zai daɗe a cikin, tunda mutum ne mai taimako, mai kyauta.
Amma baka ji a jikinka ya cancanci duk da hakan wannan kuskuren da ya a ce an yi masa uzuri, wata kallon shi ma rawar guda ya taka?
Ayan ka kula, na yadda da kuskure, cire shi akwai kuskure, amma in ka kula ya samu larura ta rashin lafiya. Ofis ɗin yana buƙatar mai lafiya.
To ni inda nake da contention, yadda aka cire shi ba haka ya kamata a cire shi ba, amma ina da goyon bayan a canza shi, amma ba da inda aka cire shi ba. Ba a kawai a announcing an cire shi ba, a ba wasu process cikin girmamawa, a gaya maka kurakurai da larura da kake ciki yanzu. Abu wasu kawai sai iji an cire shi. Ni in a nan nake da inda wani abu da aka yi min nake gana da shi ne, amma dai ya karye shika-shikan Kwankwasiya.
Shi yasa ta yi masa hukunci.
Shi sa ta yi masa hukunci.
To amma wancan zargi da ake ta bayan fage cewar oga yana ba da umarni wajen tafiyar da gwamnati, baka gamsu cewar ana yin haka ba?
To ai ba cikin gwamnatin nake ba. Allah ya san, billahi allazi la ilaha.
A'a, yanzu gashi ka faɗi cewar gashi kashi kan Kwankwasiya.
A'a, to ai Kwankwasiya daban, gwamnati daban. A wanda rasa ganewa kenan.
Yanzu shi jagoran gwamnatin Abba Kabiru Yusuf zai je shi ma ya ringa biyayya ba?
Shi ne gwamna, Bari baka misali. Wallahi, wallahi, wallahi wannan gwamnatin ta wuce. Me yasa? Na gaya ma a baya, sun mun abin da nake so. Ba na bin su bashi. Wallahi sau biyu ta shiga Government House tunda Abba ya zama gwamna, shekara 2. Ko dubiyan zan gaya ma biyan ɗaya, ran da zai rantsar da gwamnoni mai kwamishinoni, sai ya mun text, in kana gari zan rantsar da kwamishinoni. Ina nan naje sama, girmama ce gwamna maka, mutum miliyan ne a Kano. Da na je sai da ya akan login din zuwa na. Akwai girmamawa da ta wuce wannan? Yana kan kujerar gwamna. Na biyu, kamar wata 3 da ya wuce, za a ba 'yan fansho kuɗin su. Nan kuma abokin aikin ka, ƙanina Sunusi Baturo da Wakin Tofa, yaro mai mutunci, shi ce dan Allah dan Annabi yana gaita ta in zo, ya kamata in zo wannan gurin. Wallahi da na zo da gwamna aka faɗi suna na, sai da ya tashi ta guri na a ga mutane a guje tafi na ce ranka da akwai girma da ta wuce wannan? Wannan shine bayan da na ji wannan na wannan sallah sai ta Kano Sanusi raka hawan Nasarawa. So kaka ɗauka ina da wani na shiga gwamnatin, a ni sun biya ni, ba ruwa na da mulkin su. Sun min abin da nake so, su yi lafiya. In an neme ni shawara zan bayar, kuma in wani
Yanzu a shawarci ba ka jin ya ci a ce an ba da shawara, wata shi oga ya ɗan tsagaita wuta ya bar Abban ya mulkin sa shi kadai kamar yadda
Ai wannan tsakanin su ne. Sanda gwamnati sai kawo Abba, ina nan.
To ai wai tunda yanzu jihar Kano ce Tunda jihar Kano ce a gaban kai faɗa ɗazu.
A sai ka an samu. Sai ka an samu. Tambayar ka nake.
Jihar Kano ce a gaban.
Tambayar ka nake. Sanda Kwankwaso ya ka Abba, ina nan. Sanda Ishara zai ka Abba, ina nan. Sai musu karambani.
A'a, yanzu tunda mulkin ku ake yi.
Ai kaga, ai Malam Ibrahim Khalil ya gama magana. Babban babban matsalar da Abba ya samu a duniya, ya Kwankwasa butulci. To ku duk wanda yake tunanin zai haka ya makara. Ka han dalili? Saboda daga inda Abban ya fito, ai shi ya zo da sabanin sauran ɗan takarar gwamna. An san iyayensa, an san daga inda ya fito, an san daga gidan tarbiyya ya fito. Ba kawai a titi ake cewa ko dan wane ne ko dan gari kaza ba ne, a iyayensa da gari kaza kaza.
Wato duk masu hasashen cewar nan gaba za a iya batawa ma tsakanin Abba da Kwankwaso
Sun yaudari kansu, sun yaudari kansu, sun yaudari kansu. Saboda Abba yana da tarbiyya, yana da kula-kulai, ɗan adam ne. Kuma ana kula-kulan, ban ce ba a yi ba, Ibrahim, ana kula-kulai. Gwamnati ce ai muna gani inda muke faɗa, muna faɗa ta bayan fage akwai kurakurai. Amma wanda yake tunanin wani Abba da kuma ya yaudar kansa, saboda Abba mai tarbiyya ne.
To a gurguje, menene muhimmin sako da Alhaji Bashir Hayatu Jantile zai rufe mana wannan shiri?
To a ƙarshe, Ibrahim, ina godiya da wannan invitation da ka na gaggawa. Kuma ina taya ka murna da wannan sabon rayuwa da ka samu kanka a ciki ta aiki. Allah ya maka jagora. Ina kira da al'umma na ƙasar Najeriya, duk wanda ya ga wannan abin, ga saƙo. Zaɓen shekara 2027 faɗan ƙarshe ne. Wanda duk yake da uba, yake da uwa, yake da 'yan uwa, yake da 'ya'ya, ya tsaya yi nazari me ya kamata yi. Idan ya tsaya dan wasu za su zo da kuɗi, ko su waye, ko wace irin jam'iyya ce, to shine a cikin bala'i da hallaka har yanzu. Zaɓe ne na faɗan ƙarshe na kowane ɗan adam zai nuna darajar wannan kuri'ar tasa. Saboda haka mutane su tsaya su kalli Allah, su za su yi wa kansu hukunci, ba Allah ne turo mala'ika yi musu ba. Amma zaɓen 2027, a su tsaya su ga menene za su yi wanda zai taimake su, ya taimaki ƙasarsu. Sannan a ci gaba da addu'a, ƙasar Ubangiji Allah ya zauna da ita lafiya.
Amin.
Kuma waɗanda jama'a suka zaɓe su, Suke wakilansu su ji tsoron Allah, san cewa wannan kujerar da suke kai kan su je, wasu sun je, wasu za su zo. Ba kawai sai a azumi ka zo ka ba mutum shinkafa ko taliya ba. Wallahi, wallahi, ina gayawa membobi na State Assembly da yan tarayya da sanatoci, zaɓen 2027, wallahi tallahi, zaɓen gudun ya da kanin wani ba ne, talaka zai wa kansa hukunci. Assalamu alaikum.
Masu kallo, kun da shirin ya kasance tare da bakonmu na wannan mako, Alhaji Bashir Hayatu Jantile, fitaccen ɗan siyasa a Najeriya. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah kuma ya mayar da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Ibrahim Isaac ɗan uwar nake mana sallama da fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.